Kamar yadda muka yi a lesson na farko, so yanzu za mu ci gaba. Kamar yadda kuke kallo, wannan wuri shine idan ka buɗe bayan ka creating account ka successful, zai nuno maka nan kana login. So da ka yi login ya nuno maka nan wurin, yanzu abin da ya rage maka direct link ne. So za ka taɓa wannan ɗan da yake sama, in ka taɓa za ka ga direct link inda aka rubuta direct link ɗin nan. Ga sunan site da sauransu. In ka taɓa direct link, wanda shine za mu buɗe, so kaga zai buɗe maka nan wurin. Ta buɗe ma nan wurin, sai ka taɓa kaɗan add direct link. Kana taɓa direct link zai nuna maka sa sunan ka, dama ka yi kana ka ci gaba, sai ka ce get link. Kana get link shi kenan ya buɗu. So daga nan kuma sai ka danna copy, sai ka copy wannan link ɗin.
Bayan ka sa irin sunan da kake buƙata a wurin direct link name ɗin, sai ka danna get tag. Daga nan zai nuno maka link, gashi nan ya nuno ma link. Wannan link ɗin shine za ka ɗauka, za ka dinga copy. Ga nan ɗan symbol ɗin copy a nan wurin. So za ka na copy. Sannan in kai copy ɗin sau ɗaya, za ka iya sake dawowa still wata rana ma ka sake copy. Misali ko ka yi copy wani abu wancan ya tafi, ko kuma za ka iya saving ɗin shi a note ɗinka ko a message da sauransu. Shi za ka na zuwa kana sawa a WhatsApp. Sannan ku sani yawan WhatsApp group ɗinku, yawan abun da za ku samu, domin traffic ake buƙata. Menene traffic? Traffic shine yawan mutanen da suka shiga su. Kada ku manta ku danna mana subscribe.